Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 188. Sun sha wahala da ko maƙiyinka ba za ka yi mishi fatar ko makamancin irin hakan ba. Da yake hanyar yana da faɗi kuma yana da reshina, ma'ana hanyar ta rabu kashi-kashi. Hanyar da su Rimsha suka bi suka fita, to ɗaya ne daga cikin reshen wannan hanyar. Ta kasu ne kashi-kashi, to su ma haka suka ci gaba da tafiya a cikin wannan dutse har Allah ya sa suka fita. A wajen fita ma ba ƙaramar gwagwarmaya suka sha ba, don an rasa wanda zai iya jijjige musu ƙofar ya buɗe ta su fita, duk sun galabaita. Shi kansa Asif ɗan drama yanzu ya yi laushi, bari heartbeat ɗinsa da Dr. Salman. Daga ƙarshe dai Lion ɗin ne ya daure ya cije ya buge musu ƙofar tare da taimakon Asif. Shi kam Arif ya zama tamkar Asif a baya yau, ya yi laushi ga yunwa. Suna buge ƙofar wani irin hasken rana ne ya haske musu ido, dukan sai da suka datse idanunsu kafin daga baya su sake buɗewa a hankali. Lion ne ya fara sako ƙafafunsa waje don shi ne babba, shi ne ya kamata ya fara fita don ya ga ya yanayin hanyar yake. Kasurgumin daji ne da su Rimsha suka fita ta wajen, sai dai su Rimsha ta a baya suka fito, su kuma ta gaba suka fito. Ganin wannan dajin ne ya sa ya ce su fito kawai su tafi, za su cimma gari a gaba. Wahalar dai su fita gari ne, suna fita gari kuma ina ne komai zai sauƙaƙa musu, don su ko ina suka je to dole masu riƙe da mulkin garin su tarbe su hannu bibbiyu, don ko a ƙasar Amerika da kanta muryoyinsu tana da matuƙar kaifi fiye da tunani, gashi kuma su taurari ne na faɗin Washington da kewayenta. Ci gaba da tafiya suka yi ta yamma maso arewa, ba ma su iya gane gabas ba bare yamma, su dai inda ya fi masu, inda suke ganin zai fi musu sauƙi nan suka bi. Da yake rani ya shigo, damuna ta tafi, sai ya zama na 'ya'yan itatuwan da ke dajin sun fara ƙarewa. Haka dai suka ci gaba da tafiya. Sun yi tafiya mai nisa sosai daga inda suka fito. Sannan ne Lion ya zauna a ƙasar wata bishiyar mangwaro mai matuƙar girma, kusan kamar bishiyar kuka. Abin mamaki, a ƙasar wannan bishiyar su Rimsha suka fara zama tam ɗin da suka fito. Da hanyar da su Lion ɗin suka biyo ya zo ya haɗu da hanyar da su Rimsha suka biyo. Ta yamma su Lion ɗin suka juyo suka bi, hanyar ce ta mayar da su ta wancan hanyar. Dukansu zama suka zo suka yi a kusa da Lion ɗin. Sauke Mark Arif ya yi, sannan ya shiga ta cikin dajin don ya nemo ruwa, su samu su yayyafa wa sojojin su farfaɗo. Idan suka farfaɗo komai zai zo musu da sauƙi, za su rage wahala da ɗaukar su. Jingina kansa da jikin itacen Lion ɗin ya yi, a hankali ya lumshe idanu. Wani barcin wahala ne ta ɗan ɗauke su a wajen. Ita ma Akila kwanciya ta yi a ƙasa tare da tada kai da labs ɗin heartbeat ɗinta. Tana kwanciya sai barci. Shi ma Dr. Salman kwanciya ya yi barci bawan Allah. Ita Aila already a suma take. Kafin Arif ya dawo duk sun yi barci. Ya ɗebo ruwa a cikin wata gora da ya gani a wajen. Sai a lokacin ya tuna da jakarsa da ya baro ta a fadar Queen. Har ruwa da akwai a cikin jakar. Ajiye ruwan ya yi sannan ya zauna don ya miƙe ƙafafunsa ya ɗan huta. Shi ma ba jimawa barci ta yi awon gaba da shi. Bayan wasu awanni, can cikin barci Lion ya ji motsi a kusa da su. Duk da ya san suna da yawa a wajen, amma wannan ba motsin mutum ba ne, motsin wata dabba ce. Shi dama already ba shi da nauyi, don haka sai ya farka. A hankali ya buɗe idanunsa, wata zabgegiyar kunama ce a kusa da Asif da ke jingine da jikin itacen yana barci shi ma. Ga Heartbeat ta yi barci a saman cinyarsa. Shi Lion already dama ya saba da irin wajen nan, wanda ya fi haka haɗari ma sun zauna a ciki kafin ya taka matsayin da yake kai. Don haka sai ya kai hannunsa ya kama kunamar, tana ƙoƙarin kai mishi harbi, ya yi maza ya damƙi ƙarin nata da ƙarfi ya tsige daga jikinta ya jefar gefe guda. Yana jefarwa sai ya ji wani motsi daga ɗan nesa da su, alamar tafiyar mutane. Lumshe idanunsa yana mamakin mutane kuma a wannan dajin. Bai buɗe idanu ba har sai da ya ji isowar mutanen. A hankali ya waro idanuwansa. Mutane ne sun kai su 10, kaɗan ne daga cikin mutanen da su Arif suka taimaka a cikin daular mutuwa. Su ne waɗanda Asif ya buɗe wa ƙofa suka fita. Sannu suka yi wa Lion ɗin cikin harshen Yarbanci. Mayar da idanuwansa ya yi ya lumshe, a cewarsa ba su ishe shi kallo ba, ba zai taɓa buɗe idanuwansa wajen ganin su ba. Wata daga jikinsu ne ta yi magana cikin harshen Turanci inda ta ce, "La, ku ga abin mamaki, gashi yana zaune a wajen ga kuma zanen fuskansa a jikin itacen da yake zaune ɗin, ko dai shi ne ya zana, amma kuma kamar zanen ya jima." Jin sun ambaci sunan zane ne ya sa ya waro idanunsa, don shi dai ya san mishinsa ce kawai ta iya zana shi, kuma ba shakka ya ga tulin zanensa da ta yi a cikin daular mutuwar. A hanyarsa ta zuwa neman Queen a lokacin ya ci karo da wani ɗaki, yana shiga ya tarar da zanen fuskansa da yawa a ciki, duk ta bi jikin bangon ta zana. Wannan ɗakin kuma ba ko ina bace face ɗakin da Rimsha ta zauna. A hankali ya juyo da kallonsa zuwa kan inda matar take nuna don ya kalli zanen da idanuwansa. Bai yi mamaki ba, kuma da kallo ɗaya ya yi wa zanen ya gane tabbas zanen Rimsha ce, saboda zanen baya ɓuya, tana barin alama guda ɗaya a jikin zanenta idan ta yi. Wannan alama kuma ba komai ba ne face duk inda ta zana fuskansa to sai ta zana lips ɗinta a saman kumatunsa, alamar ta yi kissing ɗinsa zanen. So duka a zanenta da ta yi a rayuwarta da akwai wannan alamar ta kiss ɗin. Mai da idanuwansa ya lumshe idanu yana tunanin yadda duk irin wannan wahala ta wannan hanya haka mishansa ta biyo. Yanzu haka ta keta wannan kasurgumin dajin haka. A gaskiya Queen ta cuce shi da yawa, ta wahalar mishi da filejansa. Dole Rimsha ta ce ba za ta dawo daular mutuwa ba, ashe azaba ta sha na ƙin ƙarawa.
Yana tsaka da tunanin ne mutanen suka katse mishi tunanin da cewa su zo su taimaka musu, da akwai abinci da ruwan sha a masaukinsu, su zo su je sai su ci. Rashin sani ya fi dare duhu, ba san wane ne Lion ba, da san ba za su zo inda yake ba bare su ce za su ya zo ya ci abincinsu da suka girka da itace duk hayaƙi, abincin ma a daji suka samo shi. Allah ma kaɗai ya san menene, sai kuma su da suka girka. To shi Lion da ma bai iya cin abincin Najeriya ba, ai ko sau ɗaya bai taɓa gwada cin abincin Naija ba, bai iya ba, baya ma son ƙamshinta. To ko yunwa za ta kashe shi ba zai ci ba. Komai haɗin da za a yi wa abincin Naija da wuya ya iya ɗanɗanawa. Abinci mai rai da lafiya wadda ta amsa sunanta abinci ma kenan. Ina kuma wannan abincin nasu na 'yan gudun hijira, ai ko kallo ma ba zai iya ba bare ya ci. Ko kallon inda suke bai sake yi ba, kamar babu shi a wajen. Da suka ga bai amsa ba sai suka yi tunanin bai ji su ba ne, sai suka sake yi mishi magana. Wani irin tsawa ya daka musu na su tashi su bashi waje dan sun ishe shi. Bayan Allah har wani firgita suka yi. Dama sun ga cewa Arif da Asif sun taimaka musu ne, shine su ma suna ganin a yanzu su ma sun samu dama, bari su ma su taimaka musu. Ba san waɗannan ba a yi musu gwaninta ba. Tsawon nan da ya daka musu ne ya sa Arif suka farka daga barcin da suke. Kallon sama da ƙasa Arif ya watsa wa mutanen, a lokacin kuma already sun juya su koma wajen su. Mikewa ya ɗauko robar ruwan da ya ajiye a gaban sojojin ya dawo ya tsuguna, a hannunsa ya tarbar ruwan tare da fara yayyafa musu. Kusa a tare suka farka, ganin sun farka ya sa ya ajiye ragowar ruwan ya koma kusa da Aila da ke kwance ba ta motsi. Shiru ya ɗan yana tunani shin ya duba ta ne ko dai ya bar ta kawai sai sun isa gida. Don ko ya ce zai duba ta ma san babu kayan aiki, babu komai a tare da su. Gashi kuma cikin jikinta ya fita, aiki take buƙata na musamman. Daurewa yayi ya ƙyale ta ba dan ya so ba. Miƙewa Lion yayi ya nufi cikin dajin don ya duba ya wajen yake. Bayan ya karɓi jaket ɗin da ke jikin Asif, shi kuma Arif ya fara ƙoƙarin tattara kansu don su tafi. Ya yayyafa wa Mark ma ruwa, bayan ya farfaɗo sai ya saɓe su a saman kafaɗarsa, kasancewa ya samu karaya a ƙafar tasa. Da haka suka miƙe suka fara tafiya, Lion kuma ya shige cikin daji. Arif ya ce su je, Lion ɗin zai same su a gaba, ai ya san halinsa sarai. Haka suka ci gaba da tafiya, Lion bai sake haɗuwa da su ba har sai da rana ta kusa faɗuwa. A can gaba da nisa sosai ya cin masu. Ya wanke dattin da ke jikinsa, ya wanke fuskarsa, ya yi salloli da ke kansa da sauran abubuwa, ya saki gashinsa sosai. Ya sha mamaki yadda ya rinƙa ganin zanen fuskarsa a wannan dajin. Abin ya burge shi, wani irin ƙaunar mishinsa ne ya ƙara ji. Burinsa kawai ya je gida ya ganta, yana tsananin kewarta, ji yake kamar akan ƙaya yake ba ta kusa da shi. Duk ta bi ta zane fuskarsa abinta. Ba shi kaɗai ya yi mamaki ba, har da sauran abokan tafiyar. Kowa ya yi mamaki na ganin zanensa a cikin itatuwan da ke dajin. Ga zanen ya fito ɓaro-ɓaro kamar aka kira ya amsa. Sai dai babu wanda ya yi gigin yi mishi magana akan zanen, ko Arif bai yi maganar ba don bai ga fuska ba. A haka suka kwashe kwanaki suna tafiya a cikin wannan dajin, banda 'ya'yan itatuwa babu wani abin da suke ci. Da ƙyar suka iya kaiwa cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye da ke kusa da dajin. Tunda suka sako ƙafafuwansu cikin wannan ƙauye, kowa da ke cikin ƙauyen ya zuba musu ido, sai kallon su suke kamar sun ga baƙin halittu daga wata duniya. Su kuwa ko kallon mutanen ba su sake yi ba, suka ci gaba da tafiya a galabaice. Duk cikinsu babu mai ko ₦5. Haka suka ci gaba da tafiya har suka fito cikin babban gari. Kai tsaye shagon sai da wayoyi Lion ya fara nufa, don dama ba su zo da wayoyinsu ba, sun baro su kashe a gida. Sai ya ce su Arif ɗin su zauna su jira sa. Kada su sha wahalar biyo sa, bari ya je, daga baya zai zo ya ɗauke su. Abin hawa ya tara, wato mai mashin, ya hau ya ce da mai mashin ɗin ya kai shi katafaren shago na sai da wayoyi. Su kuma suka zauna a wajen wani babban masallaci suna jiransa. Sun yi tafiya mai nisa kafin su kai Challenge, wani kasuwar waya ce a cikin Ilorin State. A tare da mai mashin ɗin suka shiga cikin wannan katafaren shagon da wayoyi. Yarbawa da shegen son kyawawan kuma fararen mutane, sai kallon shi suke kamar za su cinye. Haushi kamar ya ƙwaƙule idanunsu yake ji, dan ya tsani kallon da suke mishi, amma ba yadda zai yi. Yana zuwa ya zaɓi irin wayar da yake da buƙata, sannan ya tambayi mai shagon suna karɓar transfer. Ya ɗin ya amsa da shi, da yake katafaren shago ne akwai yaran gida da yawa a ciki, idan ka zo sayan abu to za a samu ɗaya daga cikin yaron shagon ya kula da kai. Ainihin manajan su kuma yana zaune a ciki. Tambayar sa Lion ɗin yayi akan zai tura musu miliyan 2 sai su ɗauki kuɗin wayar su su bashi sauran kuɗin. Sun yarda za su karɓa? Kasancewar babban shop ne akwai kuɗi sosai a ciki, sai manajan ya ce ba damuwa ya tura kuɗin. Inyamurai da bala'in son kuɗi da kuma daraja customers sun iya business. To shagon na Inyamuri ne ba na Yarbawa ba, shi yasa suka yarda cikin aminci. Shi ma Lion ɗin cikin aminci ya ce da guy ɗin da ya yi attending ɗinsa idan ara mishi wayarsa na minti 5 bari ya yi kira. Akwai darajar customers, don haka ba musu guy ɗin ya ara mishi. Karɓar ya yi, number Imran ya saka ya kira dan ya haddace number a kansa sama da shekaru 8 da suke tare da Imran ɗin. Bare ma shi da yake da kaifin ƙwaƙwalwa. Bugu ɗaya Imran ɗin ya ɗauka, tsananin kasala ya ce da Imran ɗin zai turo mishi wata account number ya saka mishi 2 million a ciki. Jin muryarsa ya sa Imran ɗin bai san time ɗin da ya miƙe tsaye zumbur ba, a hanzarce ya fara tambayarsa suna lafiya, a ina suke yanzu kuma yaushe za su dawo. Cikin ƙaguwa ya rinƙa jefo mishi tambayoyi, kasancewa a galabaice yake sai kawai ya katse kiran don ba zai iya biyo Imran ɗin ba.
Yana katse kiran ya ce da guy ɗin ya bashi account shop ɗin nasu. A hanzarce ya kira mishi, ya yi typing ya tura Imran ɗin. Ko minti 2 ba a yi ba sai ga kuɗin Imran ya turo. A taƙaice haka suka gama, ya biya su kuɗin wayar, ya karɓi sauran canjin sa. Daga nan ya tambayi mai mashin ɗin ina hotel ɗinsu mai kyau yake. Mai mashin ɗin da kuɗi yake so, sai ya ce su je ya kai shi. Ba ɓata lokaci suka nufi hotel ɗin. Katafaren hotel ne mai kyau da ƙawatuwa. Sai da suka tsaya a hanya ya sayi kayan saka a wani supermarket, sannan suka ƙarasa hotel ɗin. Duk rana ɗaya ₦200,000 za su biya kowane ɗaki. Ɗaki biyar ya kama masu, miliyan 1 a rana kenan. Imran ya sake kira da namba ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen, sai ne ya saka shi ya tura masu kuɗin ɗakunan. Daga nan ya karɓi keys na ɗaya shiga ciki. Mai mashin ɗin zai tafi, sai ya ce a'a, ya jira shi, bari ya zo su koma wajen da su Arif suke tare. Daga nan sai ya sallame shi. Ok, mai mashin ɗin ya amsa mishi. Sama wajen ɗakunan da ya kama ya nufa, ɗaki ɗaya ya zaɓa ya buɗe ya shiga. Ɗaki ne aljannan duniya, kamar ɗakinsa na gidan sa na Kaduna haka ɗakin take. Sai kamshin air freshener mai daɗi take yi. A hanzarce ya yi wanka, sannan ya shirya sosai cikin mintocin da ba su wuce 30 ba. Ya fito suka tafi da mai mashin ɗin don ya je ya taho da su Arif. Hanya sai da ya tsaya ya saya musu ruwa mai roba mai bala'in sanyi da yawa, don ya san suna jin ƙishi. Ganin yadda yake facaka da kuɗi ba ƙaramin mamaki ya ba mai mashin ɗin ba. Kasancewar shi ba wani sanin kan kuɗin Naija ya yi ba. Idan zai sayi abu, ɗibar kuɗin kawai yake ya ba su, ko sun bashi canji kuma baya karɓa, ko kallon canjin ma baya yi. Hakan ce ta yi mugun bawa mai mashin ɗin mamaki, duk da ya gan shi bature jajir da shi, amma dole ya sha mamaki. Kai tsaye wajen su Asif ɗin mai mashin ɗin ya mayar da shi. Shi kansa mai mashin ɗin sai satar kallonsa ta cikin miron gaban mashin ɗin yake, saboda ba ƙarya layin fa duk wanda ya gan shi, in ma mace ko namiji, to sai ya saki baki ya yi kallo saboda kyan da Allah ya yi mashi, ga farin jini da kwarjini, bugu da ƙari ga idanun nan nasu na gado. Kamar yadda ya baro su Arif ɗin haka ya dawo ya same su. Ruwa ya fara ba su, a hanzarce suka karɓa. Arif shi kaɗai sai da ya shanye roba biyu na ruwan sannan ya kama mayar da numfashi. Shi ma Asif roba biyu ya sha, Akila rabin roba, da Salman ya shanye sauran rabin nata. Sojojin layin guda biyun nan kowannensu sai da ya sha roba ɗaya da rabi rabi. Shi ma Mark roba biyu ya sha. Daga haka layin ya ce su tashi su ƙarasa hotel ɗin. Daga nan su yi wanka su huta kafin su kira His Excellency. Ya kai ƙarshen maganarsa tare da juya ya hau bayan mashin ɗin da suka zo, sannan ya ce da mai mashin ɗin ya tara musu taxi su hau. Ba musu ya tara musu taxi guda biyu. Da yake a bakin babban hanya suke, sai aka yi saurin samun taxi ɗin. Ba ta yadda ba ta juya mutum, wai yau triplet ne da shiga taxi. Idan ba kadara ba, babu abin da zai kawo su Naija ma da kanta, bare har wata Ilorin State. Haka suka shiga taxi ɗin, Mark da sojojin nan taxi ɗaya. Arif da Akila da Aila suka shiga ɗayar taxi ɗin a gidan baya. Asif kuma ya shiga gidan gaba na taxi ɗin su Arif. Da Usman ya shiga gidan gaba na taxi ɗin su Mark. Haka suka kama hanya. Gaba mai mashin ɗin layin yayi, masu taxi ɗin suka rufa mishi baya. Bayan sai Arif ɗin sun gama shiga kenan. Har lokacin Arif ne yake riƙe da Aila baiwar Allah, ko motsawa bata yi ba har izuwa yanzu. Ba dan zuciyarta na bugawa ba, to da sai su ce rai yayi halinsa. Suna isa hotel ɗin layin ya ɗebo maƙudan kuɗaɗe da aƙalla za su kai 200,000 ya ba mai mashin ɗin. Shi ba bai san nawa ya ba mai mashin ba, don ko da ya bashi ma sai da ya tambaye shi ya isa haka, ya biya shi haƙƙinsa ko sai ya ƙara mishi. Bawan Allah bai san kan kuɗin Naija ba. Mai mashin ɗin da yake yana da tsoron Allah sai ya ce, "Sir, this money is too much. Ya wuce aiki na. I think my money past 200K. Kuɗi na bai wuce 5,000 ba. Zan dawo maka da canjin ka yanzu." Ya kai ƙarshen magana yana ƙoƙarin cire 5,000. A taƙaice layin ya ce mishi kada ya damu, ya tafi kawai, dan shi bai ma san nawa 5,000 ɗin yake a Najeriya ba. Dan ma dai dollars ce, ya san ta a ido, ya san ta a baki duka. Yarbawa da iya zuba godiya, ai kuwa wannan mai mashin ɗin yana jin layin ya ce ya bashi kuɗin, a 100,000 ya duro da ƙasan mashin ɗin. Cikin hanzari ya zube gwiwansa a ƙasa a gaban layin, nan take ya fara zuba godiya, addu'o'i tare da zallar ruwan albarka. Ko layin bai ce mishi ba, ya wuce ya je ya ba masu taxi ɗin kuɗaɗe da aƙalla za su kai 100,000. Haka su ma suka fito daga cikin taxi ɗin suka zube gwiwansu a ƙasa suka hau zuba godiya. San bai kula su ba, bai ma bi ta kansu ba, ya sa ka ya wuce cikin hotel ɗin. Arif ya ɗauko Mark ya rufa mishi baya, shi kuma Asif yana ɗauke da Aila. Haka suka shige ciki suka bar masu taxi a zube da gwiwoyinsu a ƙasa. Suna shiga layin ya wuce bedroom ɗinsa abinsa, da Aila da Akila bedroom ɗaya, Asif da Arif bedroom ɗaya, da Salman shi kaɗai, su kuma sojoji da Mark nasu ɗaya. Haka suka kasa ɗakunan nasu, amma fa sun sha gwagwarmaya wajen diramar Asif, dan ya ce babu mai raba shi da heartbeat, a tare za su kwana. Arif kuma saboda mugunta, saboda shi matarsa ba ta kusa, sai ya kafe akan lalle Akila da Aila za a barta, dan ciwon ƴa mace ta ƴa mace ce, dan haka Akila za ta kula da Aila. Kuka sosai Asif ya rinka musu, amma suka ki kula shi. Daga ƙarshe dai sai ya haƙura ya wuce bedroom ɗinsu shi da Arif ɗin. Layin yana shiga cikin bedroom ɗin, wanka ya sake yi saboda zafi da rana da ake narkawa. Bayan ya shirya cikin ɗaya daga cikin kayan da ya saya, sai ya ɗebi kaya kala biyu ya kai wa su Asif ɗakin su, sannan ya wuce ya fita daga hotel ɗin. Su kuwa wanka suka yi, kowa ya tsaftace jikinsa, suka sanya kayan da layin ɗin ya kawo. Suna gama shiri sai ga wasu masu karɓar odar abinci sun zo sun kawo musu.
Kasancewa sun saba da cin abincin Naija, sun ci a wajen Rimsha, sai suka ba da odan fried rice da pepper chicken da sai ruwa da Maltina. Mai karɓar oda ya amsa da okay sannan ya fita. Yana fita ya faɗa ɗakin su Mark. Bayan Allah su ba su taɓa cin abincin Naija ba, amma a yau ba su da zaɓin da ya wuce dole su ci, kada yunwa ta illatar da su. Haka suka ba da odan pepper chicken dan su a ganin su kamar shine zai fi musu. A ɓangaren Akila kuwa odan jollof rice da chips ta ba da. Haka mai karɓar oda ta tattara kan oda tasu ta koma abinta. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kawo musu duk abin da suka yi oda. Dukansu babu daɗi bakunansu, amma haka suka daure suka tsakuri abincin don kada yunwa ta kayar da su. Bayan wasu mintoci, Arif ne ya fito daga bedroom ɗinsu. Ɗakin su Akila ya shiga, bakinsa ɗauke da sallama. Da yake shi ya fi su tausayi, Aila tana cikin ransa. Yana ta tunanin halin da take ciki, ya kasa samun sukuni. Burinsa kawai ya zo ya duba ta, ya kuma sa layin ya nemo likitan da zai bata taimakon gaggawa da zai taimaki rayuwarta kada ta mutu. Kamar yadda ya kwantar da ita haka ya shigo ya same ta. Yana shigowa bai kai ga ƙarasa cikin bedroom ɗin ba, Asif ya shigo shi ma bakinsa ɗauke da sallama. Hannunsa riƙe da wata zabgegiyar leda da layin ya sayo wasu Akilar kayan sakawa. A cikin bed ɗin ɗakunan su biyu suka zauna. Arif ya kai hannu ya taɓa Aila don ya ji har yanzu akwai sauran rai a jikinta ne. Shi kuma Asif ya miƙa a Akila ledar bayan yana faɗin, "Yanzu layin ya dawo ya kawo muku, ya ce ku shirya."